Salamu alaikum mai saurare. Dan wana cikin Annabi Muhammadu. Ka fahimta, Annabi ne ɗaya mafita. Dan wana cikin Annabi Muhammadu. Yi ƙoƙari ka cusa ranka naci a cikin Annabi Muhammadu. Yi ƙoƙari nishaɗinka ya zama ambatan Annabi Muhammadu. Kai ta ƙoƙari har ka zamto kai wa kanka lamba da soyayyar Annabi Muhammadu. Ka bar tarihi cikin faɗar Annabi Muhammadu.
Mai kwalkwali ina wani tamkar kai, ko gun rabbuna ba wani sai dai kai. Hawa da saukan ka Allah shi ya kai, mai fuska a bar faɗa mai kyan duba. Kiran kaɗai shi ke mun daɗi, ruhi yare ne da kai ke ta zumuɗi. Sibgar Allah sa'ada mai faɗi, ba wani mai daɗaɗan in ba kai ba. Kiran wani ka ban yi hawaye ba, ruhi ya ki karɓa in ba kai ba. Zikirin Allah waye in ba kai ba, ya daga ambaton ka ba wani bawa ba. Wazan faɗa in na faɗa alhadi, in an ambace ka an burge samadi, na saman kaunu na cikin tauhidi, kai ne ɗai yabanka ba a taɓa ƙarya ba. Imanin ɗayanmu ba imani ba, sai ya so rasulu fiye da iyaye ba, sai ya so habibu ba san 'ya'ya ba, da mutane gaba ɗaya ba waiwai ba. Duba Bukhari nan ka ji hujjata, Kitabul Iman duba ka karanta, ƙaunarsa ce hakikanin bauta, ba ƙaunar waninsa ce imani ba. Annabi ya sani ban ki wani yayi ba, Annabi ya sani ban yau zagi ba, kai mai zargi ba sai ka daina ba, gaskiya na faɗa ba zan maka ƙarya ba. In ka fahimce shi za ka ji sai dai shi, in ka kusance shi ba san wani sai shi, ni raina babu san wani sai dai shi, tunda na gane shi ban gane kowa ba. Dukkan waƙa cikinta akwai ƙarya, sai waƙar Imamu mai kore ƙarya, kan zulbaraya a bi ka a sha kaya, ko kashin dokin ka ba a kai ba. Da kuna jin yadda muke ji dan ƙauna, da kun zamto kamar mu ikiwana. Ganin sa dainai ya tafi da ruhina, ba na so na ji waninsa a kirjina. Ku taimaka min ku duba ikiwani, in na yi kuskure ku yi gyara a gare ni. Wayar rage ya tauye sandan adana ni, ni da nake kiransa kullum ba su ba. In an ce rasulu ba sa jin daɗi, sai an ce Shehu sai su ta zumudi. Mu ka gurin mu ne ƙarshen daɗi, waye munafiki su ne ba mu ba. In har ka so wani fiye da ma'aiki, munafiki ne kai banza kuma jaki. Ƙaunar rasulu ce ke ba da masauki, ko a nan duniya ba ma ƙarshe ba. Inda kai muke iya yin bacci, ban da kai babu mai babu abinci, mai danna ƙirji mai ɗauke mana kunci, babu abin faɗa in dai ba kai ba. Su sun suke mu zamto ta makar su, ku rabu da su mu wake mijin Hafsu. Ƙaunar habibi iyaka harshen su, na tabbata zuciyar ma bata je ba. Ni kuna ce a bar ni da maulana.
Ko dare ko rana, na makance shi ne a idona, na ci na kalmata sai dai baba. In ƙaunar wani rasuli da amfani, ƙaunarsa ce amfanin amfani. Da sakan ɗai kake shi baka da amfani, kowaye ubanka baka huce yanka ba. Fifita shi wajibi ne ikiwani, in ana yin yabansa ba a yin na wani. In ka tuno waninsa ka zan majanuni, ga alkibla ba zan kalli yamma ba. Da kun san shi da ba ku tankan ba, ba za ku so make kowa ba. Nai uzuri gare ku don ba ku san shin ba, murakkabi ba zai je gano ba. Da kun san shi da ba ku tsinan ba, da kun san shi da ba ku kyaran ba, da kun san shi da ba ku zo mun ba, da ba ku ɗauki sautin da nake yi ba. Shi ne dai mai share hawayena, shi ne dai mai tsai da takaicina, shi ne wanda ya tafi da talaucina, da sakan ɗai na bar shi to ban kyauta ba. Shi ne maganin ciwon ruhina, dole na bashi dukkan sa'o'ina, in toshe kunnuwana da idanuna, in ta faɗarsa ya fi bance kowa ba. Annabi ne zafi da tunanina, mai hankali baya zargina, ruhin soyayya baya zargina, sai yan shirka da jahilci babba. Kai mai tambayar ina ɗariƙata, kai nazari cikin dukkan waƙata, in kai hakan za ka gane ɗariƙata. Na so a ce tambayar ba wannan ba. Ya mai mallakar kauni gabaki ɗai, yi salati da'imi kuma mai daidai, dan sirrin da ya sa ka zamanto ɗai, ga wanda ka baiwa duba shashi ba.